Talent in my body and soul, even though I had nothing in my pocket.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Rahama Sadau fa likafa ta ci gaba, domin a halin yanzu fa ta wallafa wani documentary nata na kanta, inda ta wallafa shi a shafin Instagram, inda ta bayyana irin gwagwarmayar da ta yi a rayuwa tun daga ƙaramar actress har zuwa babbar actress, daga masana'antar Kannywood zuwa masana'antar Nollywood zuwa masana'antar Bollywood, har ma fiye da haka. Shi dai wannan documentary da Rahama Sadau ta bayyana, ta wallafa shi ne domin bayyana wa duniya cewa dan kina mace hakan ba zai hana ki cika mafarkinki ba, da sauran abubuwan da ta ƙara ƙarfafawa mata gwiwa, da kuma sauran bayanai da ta bayyana irin ci gaban da ta samu da kuma nasarorin da ta samu daga masana'antar Kannywood har zuwa masana'antar Bollywood, inda a halin yanzu ma kuma ta ce babu gudu babu ja da baya, tana nan daram, za ta ci gaba da ga inda ta tsaya. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon documentary'n da Rahama Sadau ta bayyana, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mini following.
I left home at a tender age with hope in my heart, talent in my body and soul, even though I had nothing in my pocket. The one thing no one could take away from me is my God given gift. My gift is to tell stories that leave lasting memories and impact. What is your own gift? From minor background roles to being on your screens in Kannywood, Nollywood, and even Bollywood. Mashallah, I am now here to stay. But it didn't always start off that way. As a young woman in the entertainment industry, gaining respect takes years, like in most industries, especially those that are male dominated. But with consistency, hard work, now something more in my pocket, I am now able to employ many who uplift their communities in their own ways. While you see me on the screen playing many parts today, I am telling my own story. Every woman has their own unique gifts and story to tell. I'm waiting to hear yours. Start your journey today like I did. We will listen to your story tomorrow. With consistency, you will build economic power that will take you places.